Binta ta ce, "Azura, ban san ƙarfinka ba. Na yi zalunci, na yi mugunta, amma yanzu na gane cewa haske ya fi duhu. Ki taimake ni in zama mutum, in gyara rayuwa." Sai Azura ta lumshe idanuwanta, ta yi wani kallo mai ƙarfi, wani haske ya rufe wurin gaba ɗaya. Mutanen da suke wucewa suka tsaya suna ganin haske kamar rana ya sauka daga sama. Da suka buɗe idonsu, sai suka ga karen ya ɓace, Binta ta dawo mutum. Amma yanzu fuskarta ba irin na da ba ne, fuskar ta koma na asalin muninta. Binta tana cike da alamar tuba da rauni. Ta durƙusa gaban Lina da Azura ta ce, "Zan rayu cikin gaskiya, zan taimaki mutane, zan daina mugunta da hassada." Mage Azura ta yi murya kamar iska ta ce, "Kin tuba."
Kuma kin gane, amma ki sani mugunta tana ɓoye kamar inuwa, ki ringa tsoronta.
Daga wannan ranar, Binta ta zama mace mai taimako, tana taimaka ma marayu, ta yi wa mutane magani da addu'a maimakon sihiri. Mutane suka fara kiranta da Binta mai haske saboda rayuwarta ta koma ta alheri. Binta ta koma tana ba wa mutane labarin abin da ya same ta, ta ce musu mafita a rayuwa ba ta cikin iko ko sihiri, tana cikin tuba, haƙuri da gaskiya. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan labarin mai suna Wata Yarinya Mai Son Mage na Nina da Magenta Azura.